Haka kenan mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Lokacin kwashe shara Ƙofar Wambai.
Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa gama lafiya.
Ramadana ka ji sallama.
Ya gida. Gwamnan Kano kenan, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, a daidai wannan lokaci yayin kwashe wannan shara ta Ƙofar Wambai da ta'addabi al'ummar wannan yanki a daidai wannan lokaci. A tare da su akwai mai girma MD na REMASAB, Alhaji Danzago, Ahmadu Adamu Danzago.
Ni dai dan Allah, ba na sani ban zo nan ba. Ko me kake so ma game da ishi zai yi a nan? Ba zai faɗi ba. A unguwar nan kaga gidan mu nan. Eh? Samu. Sunana Salim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamna Kamar Abdulsalam Gwarzo, masu girma kwamishinoni da suke wannan guri, sauran jama'a 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, a gurguje, wannan guri da kake a yanzu shine Ƙofar Wambai Badala. Wannan shara da kake gani, wato ita ce ta biyu a wannan area, akwai wata bayan wannan. Kuma wannan ɗin da take Badala a Ƙofar Wambai, a labarin da suka bamu ɗan wannan unguwa da suka rubuta mana cewa shekara ba taɓa ɗaukar ko tifa ɗaya ba, yisa ga kagar ta gasar kamar dala gyaɗa. Mai girma gwamna, wannan gwamnati taka, abin da ya shafi tsaftar muhalli da kwashe shara a wannan unguwa, a shekaran jiya mun je zage 1, mun je zage 2 a ƙarfe 2n dare inda muka kwashe. Wannan.
guri akalla kamar da kake gani, idan muka fara aiki sai mun share ta gabaki ɗaya, mun tabbatar wannan guri babu sauran shara. A duk inda muke zuwa dama muke kwashe shara, mai girma gwamna, ba ma barin guntun, sai dai in ta tare mu ƙara komawa. Mai girma gwamna, a gurguje, a gurguje, wannan shara ta Ƙofar Wambai Badala, insha Allahu, kamar yadda ka kaddamar da ita a yanzu, dama ka kaddamar a lokacin da aka zaɓe ka, aka karantar da kai wato a can wata unguwa ta Ɗan Dago Firamare. To yau kuma ga ka a wannan unguwa ta Ƙofar Wambai Badala don kaddamar da kashi na biyu na tabbatar da cewa an kwashe shara, ganin kayan aiki da ka sai mana. Wannan mota da ka hau yanzu za ka ga an rubuta REMASAB Operation Zafa Abba Gida Gida 2023. Wannan mota mai ɗiban shara ba ji ba gani guda biyu da ka sai mana, da tifa mai ƙarfin gaske tangi guda 10, da wannan abubuwan da ka ba mu, insha Allah, da wanda gari a wani gida za mu yi aiki mu tabbatar cewa wannan gwamnati ta fitar mutanen jihar Kano kunya. Zaɓen da suka yi da su zaɓen tudun dare ba, zaɓen da suka yi sun yi zaɓen alkhairi, su ci gaba wa gwamnati baya, su ba ta haɗin kai, ita ce mafita ga mutanen jihar Kano. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, da mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Honorable Shehu Wada Sagagi, da kwamishinoni da suke wannan guri da masu bawa gwamna shawara, da ɗan uwa dattijo mai jinin samari a jika, Alhaji Haruna Ɗanzago, wanda kuma shine shugaban wannan hukuma ta kwasar shara REMASAB, 'yan jaridu, jami'an tsaro, uwa uba matasa masoya tafiyar haɗin. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana muna cike da farin ciki. Ko ba komai, shigowa wannan lungu na Ƙofar Wambai kuma Badala, kusa da Badala na wannan guri wanda yake da tarihin tara shara fiye da shekara 3, yau cikin ikon Allah ga shi mun da zaman fara kwashe muku wannan shara. Wannan shara illolinta suna da yawa, musamman in kai la'akari da irin ƙazanta da take wannan guri, da irin yanayin iskar da muke shaƙa a wannan guri, da irin yanayin cutuka da 'yan uwanmu maza da mata da kuma yara musamman suke kamuwa da su sakamakon wannan tarin shara da yake wannan guri. Tun da aka gaya mana tarihin wannan shara, muka kasa bacci, muka kasa samun natsuwa, domin mun san cewa mutanenmu 'yan halaliyarmu wanda suka fito kwansu da kwarkwata suka kaɗa mana ƙuri'a, to mun san cewa wannan abin ya shafe su ya shafe mu. Wannan shi ne dalili da ya sa muka ba da kwangila muka so waɗannan motoci da kuke gani da kuɗinmu, ba da wani abu ba. Wannan tifofi da kuke 10 sun zo cif cif. Gobe in Allah da safe za ku ga guda shidan ƙarashe sun zo sun fara ɗiban wannan shara. Wannan mota mai haƙori da take ɗiba da mai bokiti, mun sayo guda biyu manya-manya, ga su nan. Wannan mun sayo ne domin mu zo mu taimaka muku, mu share muku wannan ƙazanta da ta addabe ku shekara da shekaru. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan iko. Kuma muna gaya muku, mun ƙudiri niyya duk inda shara take a faɗin birnin jihar Kano, in Allah da sai mun kwashe muku ita, mun gyara muku wannan waje. Wannan shi ne dalili da ya sa bayan waɗannan guda 10, wasu 15 suna nan a tafe. Kuma in Allah ya yarda, da zarar sharar ta sake taruwa, mu kuma za mu sake shigowa. In ta ƙara taruwa, za mu ƙara shigowa. Ba za mu batta ta addabe ku ba, ba za mu batta ta shafi kiwon lafiyanku ba. Muna kira gare ku da a ci gaba da ba da haɗin kai, a kuma ci gaba da cewa tabbatar da cewa sharan nan in ta kusa yin yawa, za a sanar da hukuma domin hukuma ta zo da kayan aiki ta kwashe muku wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na alheri da muke muku alkawari. Kuma alhamdulillah, kamar da MD ya faɗa, muna ta shiga lungu da saƙo muna kwashe irin wannan shara. In Allah ya yarda, sai an sami yanayin da tsafta za ta inganta a jihar Kano. In Allah ya yarda, sai mun samu cewa babu gurin da shara ta addabi al'umma, in Allah ya yarda. Muna gode muku ƙwarai da gaske. A wannan yanayi zan tafi Abuja ne, taro da aka kira mu na gwamnoni. Amma saboda muhimmancin wannan unguwa, wannan mazaɓa Ƙofar Wambai kuma Badala, na haƙura da tafiya sai na zo na ƙaddamar da kwashe wannan shara. Daga nan kuma zan tafi airport, mu tafi Abuja in Allah ya yarda. Akwai abubuwa da muka bujuro da su na ayyuka wanda in Allah ya yarda za mu taimake ku, musamman matasa da kuma 'ya'yanmu da jikokinmu na makarantun firamare da sakandare da manyan makarantu da jami'o'i. Kuna dai ji, saboda irin wahalhalu da yara ke ciki, mun farfaɗo 'yan duka, mun farfaɗo, muna zuwa kansa, muna zuwa kansa. A yanzu muna maganar ilimi. Mun yi ƙoƙari mun biya wa ɗalibai waɗanda ba za su iya biya wa kansu kuɗi a jami'ar Bayero ba. A yau ɗin nan mun yadda za mu rage kuɗaɗe na karatu na manyan makarantu da suke jihar Kano. Yara na sakandare da na firamare, muna nan mun yi muku shiri, za mu gyara muku makarantu, za mu sa muku bencina, yara za mu fara ciyar da ku in Allah ya yarda a makarantunku.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Kano kenan.
Sakamakon janye tallafi
Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, a daidai wannan lokaci a wannan unguwa ta Ƙofar Wambai, unguwar da ta daɗe tana fama da shara waccan gwamnatin.
gwamnatin jiha tana nan ta fara shigo da abinci wanda in Allah ya yarda za mu tsari mai kyau domin mu raba wa talakawa abin da ya sami
Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi a kwashe, amma Allah bai an kwashe ba. Amma Zuwan wannan sabon gwamnati, cikin ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya tako da kansa, ya zo a gabansa ake aikin, tare da shi ake wannan aiki.
Wasu jihohi da suka so suna rage farashi. Mai abin hannunsa ya je ya biya, an rage farashi musamman kayan masarufi.
Muna da Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah kuma ya ba shi ikon sauke nauyin wayannan matasa da duk al'umma da suke jihar Kano.
Mu a jihar Kano sai muka ce ba mu yarda da wannan tsari ba. Ko nawa za mu kashe, za mu kashe mu shigo da abincin nan, amma ba za mu karɓi ko kwaban talaka ba in Allah ya yarda. Abincin da za mu raba nan da 'yan kwanaki kaɗan abinci ne kyauta, kuma kowace ƙaramar hukuma za mu tanadi abin da ya samu, za mu je da jami'an tsaro, za su ba da tsaro yadda ya kamata, talakawa su zo su bi layi su karɓa su wuce kyauta, babu sai insha Allah. Saboda ƙurewar lokaci, za ku dinga jin abubuwa lokaci-lokaci, amma yana so na amfani da wannan dama na ƙara gode muku saboda irin goyon baya da kuke bamu, saboda irin fahimta da kuke yi na ayyukan alheri da muke muku. In Allah ya yarda, yanzu aka fara, kuma in Allah ya yarda, talakawa ne a zuciyoyinmu, ba satar kuɗin al'umma ba. Muna gode muku, muna ƙara gode muku, sai wani lokacin in na sake dawowa in duba in gani. Assalamu alaikum.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Kano kenan, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, a daidai wannan lokaci, lokacin da al'umma maza da mata suke nuna masa ƙauna da soyayya saboda ya ce kula da su. Sun daɗe suna fama shekara da shekaru ana iya biya wannan shara, amma Allah bai yi ba. Amma cikin ƙanƙanin lokaci